Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Na rantse da Allah za mu iya kashewa ko kuma a kashe mu a kan ƙasarmu, domin a shirye muke mu ɗauki makami. Ga duk wanda zai yaƙi iyayenmu za mu yaƙe shi. Matasa ku sani, duk wanda ya taɓa Nijar za mu ɗauki makami don mu kare ƙasarmu. Cewar shehin malami kamar yadda dai za ku ji daga bakinsa daga jamhuriyar Nijar ɗin. To fa turƙashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla, domin a yau muna ɗauke da shehin malami daga jamhuriyar Nijar wanda a fusace ya fusata yake wasu maganganu dangane da ibtila'i da halin da jamhuriyar Nijar ɗin take ciki a yanzu haka. Wanda rahotanni suke bayyana cewar a halin yanzu da ake ciki, Faransa da ECOWAS sun girke makamai da kuma jami'an tsaro domin yaƙar jamhuriyar Nijar ɗin. Amma dai bara mu bakka da shehin malami domin jin martani daga bakinsa. A yi sauraro lafiya.
Tun Ukraine da aka fara yaƙi, duk wani ɗan Ukraine da yake wata ƙasa a duniya, zuwa suka Ukraine suka ɗauki bindiga. Ba haka nan ba ne? To wallahi ba mu so ƙasar mu ya zama haka. Kuma in ta kama dole haka ɗin, wallahi za mu yi. Na rantsi da Allah. Wai kar ka zauna ka ce wai an taɓa Yamai kai ba ruwanka. Na rantsi da Allah, wanda ya taɓa Yamai ya taɓa tsakiyar ɗaki na ne. Kuma in ina da dama, wallahi zan kashe shi. Mu addinin da muke fa, mun yadda mu mutu kuma za mu iya kashewa. In ba za ka iya kashewa ka mutu akan wannan aƙidar, wallahi ƙarya kake, ba da gaske kake ba. Kuma aƙidar mu ya ba mu dama mu yi difa'i akan addinin mu, akan al'ummar mu, akan ƙasar mu. Duk wani arne da arne jokon da za su kawo mana hari, wallahi za mu iya tunkara su. Kuma wannan shine abin da matasa su gani ya kamata su sani. Kuma muna wayar da kan matasa, duk wanda zai yaƙi Nijar ya yaƙi iyayenka ne. Kuma dole a da ina muna yin wani magana, wasu 'yan siyasa da suke yin adawa suna cewa soja ya ba mu kuɗi. Ba wani kuɗin da muka samu. Ni yanzu mai kuɗi ne haka za zan zo zauna ina da kuɗi ne za ka nan? Saboda Allah, ina daga kuɗi, kuɗi da bai wuce na masara ba. Allah ya taimake ni, na fi ƙarfin gidana, ba na miƙawa uban kowa hannu in ce a bani abinci. Wallahi Allah ya taimake ni. Tun da na tashi ban san roƙo ba. Na fi ƙarfin gidana, sama da shekara 25 nake da aure. Ban taɓa sanin cewa na ji na roƙi wani ba. Allah ya rufa mini asiri haka a haka. Kuma yana da mata uku, kowanne a gidan kansu suke. Wai gidana ne suke zaune a kansu. Ba na haya, ba na komi. Wannan kuma falala ne daga wajen Allah. A fulani yanzu zawo falala ne daga wajen Allah. Yau ta gane, dan shi yasa matasa, wallahi ku sani, Niger jinin mu ne, tsokan mu ne. Duk wanda ya taɓa Niger, wallahi ya taɓa. Kuma in ta kama a ɗauki makami don a kare Niger, ni jagora ne, zan wuce gaba, na rantsi da dole mu muku caji kafin lokaci yayi. Wannan fatan ya kai mu haka, wallahi mu fata Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Ba mu buƙatar yaƙi, ba mu buƙatar tashin hankali, amma muna shirya matasan mu, muna shirya wato almajiran mu. In ta kama, wallahi za mu ɗauka makami dan dai mu kare ƙasar mu da addinin mu da al'ummar mu. Dan ba za mu yadda abin da yau kana a irin su Iraki, irin su Suriya yau kana a ƙasar mu. Dan yaƙi, ku duba Sudan, wa yake fata haka nan? Ba ma fata. Dan shi yasa wallahi muna gode wa 'yan Najeriya da suke mana addu'a, wanda suke da adawa ko shekaran jiya sun yi watsi da wannan matakin intervention militaire ɗin. Muna musu godiya, sun ɗauke mu 'yan uwa. Ai Balarabe ya ce in ka ɗaukaka za ka san abokanka, in ka faɗi za ka in ka ɗaukaka abokanka za su san ka, in ka faɗi kai za ka san abokanka. A lokacin da ka samu kuɗi, abokanka ne za su san ka, amma in kuɗi ya zama babu fa, a lokacin da mai kai za ka san waye abokinka. Inda shada'id tu'rafu al-ahbab.
To wannan kenan.
Mai sauraro, ka saurari zazzafan martani daga bakin ɗaya daga cikin malaman Jamhuriyar Nijar, wanda a halin yanzu suke mai da martani kan hali da ake ciki na gab da yaƙar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka rahotanni da suke ishe mu, ƙungiyar nan ta ECOWAS tare da ƙasar Faransa sun dirke makamai da jami'an tsaro domin tunkarar sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin kan lallai ilalla su ajiye mulki ta ƙarfin tsiya, wanda a ɓangare guda kuma a halin yanzu sojojin Mali da Burkina Faso su ma sun shirya makamansu da ma'adanansu da kuma jami'an sojojinsu don ganin sun bawa sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin kariya ta kowace fuska. Wanda wannan shine rahotannin da suke iske mu a halin yanzu daga Jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan ta sa muka tsakuro maka wani ɗan takaitaccen tsokaci daga bakin shehin malami daga Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda yake zaburar da matasa a Jamhuriyar Nijar ɗin kan cewa su tashi tsaye domin duk wanda ya yaƙe su za su yaƙe shi, inda ya ce, "Na rantse da Allah a shirye muke da mu ɗauki makami, za mu iya kashewa ko kuma a kashe mu domin ƙasarmu, domin duk wanda zai yaƙi iyayenmu za mu yaƙe shi. Matasa ku sani, duk wanda ya taɓa Nijar za mu ɗauki makami don mu kare ƙasarmu da addininmu da al'adarmu," kamar yadda dai kuka ji daga bakin shehin malamin. A fusace dai shehin malamin ya yi bayani kamar yadda kuka ji daga gare sa. Babu wani abu da za mu ƙara tare da fatan sai dai Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya addu'a ya tsare ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ya kawo musu mafita, sauƙi da rangwame, ya kuma kiyaye wannan afkuwar wannan yaƙi da ake shirin yi. Kamar yadda dai alƙaluma suka nuna, kowa dai yana shiri tare da ganin cewar an tunkari abokin hamayya, inda ECOWAS da Faransa suka haɗe kai domin yaƙar sojojin juyin mulkin. Haka zalika a ɓangare guda kuma Burkina Faso da Mali sun dirke sojojinsu suma don marawa sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin baya. To mai sauraro, wannan shine ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi da kuma bayani da tsokaci. Sai dai idan kana da buƙatar kawo mana wani rahoto cikin ilimi da kuma mahanga ta tunani, za ka iya kawo mana rahoto ta wannan namba tamu ta WhatsApp kamar yadda dai kake gani. Muna roƙon Allah ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame. Allah ya tsare ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, Najeriya, Gabon da dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Allah ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame. Mai sauraro, a ƙarshe, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Bisalam, a huta lafiya. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.